Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin Caca, kashi na 7. Jan ƙafafuna ne na bar ƙofar. Kunnuwana ba za su iya jure wa'annan kalaman masu matuƙar ɗumi ba. Da yadda cewa na san gaskiya take faɗa, ba ƙarya ba ne. A bakin fita ƙofar gida na tsaya ina jiran inna har ta fito. Na ƙaƙalo murmushi ne mata lokacin da muka haɗa ido. Dan ba na so ta fara bani wannan haƙurin. Ita ma ta san haka, shi yasa bata ɗago zancen ba. To Sumaima, ni zan tafi, sai kuma Allah ya dawo da ni. Ki duba ban kaɗan katifa ta akwai 500, ki dinga siyan koko da safe. Kuka ya kubce min lokacin da ta fice daga cikin gidan ta tafi. Shi kenan sai ni kaɗai a gidan. In kashe ni ma za su yi daga gojen har gaji, babu mai kwatata a wajensu. Da gudu na nufi ɗakin mu ni da innan na faɗa kan katifa. Kuka nake ta rabza sai da na yi na ƙoshi, kaina ya fara ciwo kafin na yi shiru. A haka bacci ya ɗauke ni ban sani ba. Kiran sallah azhar ne da wani masallacin gefen mu suka ƙwalla ya tashe ni. Na yi hamma ta yunwa kafin na sako daga kan gadon inna. Har na idar da sallah cikina yana ƙaran neman abinci. Ganin abin ba zai kai ni ba, ya sa na zara takalmina na nufi ƙofar gaji. Rabon abinci take yi a kwanuka ƙanana. Muna haɗa ido da ita ta watsa min harara tana faɗin maiya kawai. Ni ban ga amfanin zuwanki gidan nan ba sam. Shi wanda ya ajiye kin ma ko oho. Na ji haushin abin da ta faɗa min, sai dai ya zan yi. Mutumin da yake nema ina zai yi iya yi. Cakuɗaɗɗiyar shinkafar da ta yafa a kwano ta turo min gabana. Gashi nan wallahi kaɗan zan baki. Tunda ko ɗora girki yau baki ba. Wannan ma ladan wanke-wanke da sharan da kika yi ne. Ɗauka ne ban ce komai ba na fita daga ƙofar. A raina ina jin gwandama gidanmu. Ko ba komai ranar girkin amma mutum zai ci abinci ya ƙoshi. Amma kuma gwandanan ɗin akan jarabar inna Ramma, duk da dai gaji tana min makamancinta. Sai dai kuma babu zuwa talla kullum. Ɗakin inna na koma na zauna. Na kalli abincin kamar za a ba wa ɗan yayi. Na sa hannu kenan a cikin na jiyo muryar Sharifa a ƙofar gidan. Sallama take ta yi amma bata shigo ba, da alama tsoro take kan Goje yana gidan. Fita ne da sauri na taro ta ina murna. Bayan sati guda wani ya tuno da ni ya nemi inda nake. Ɗakin innan muka shiga da ita, sai ɗari-ɗari take yi idanta yana kan ƙofar Goje. Na san shi take dubawa ko za ta gani, amma sai na sake tambayar ta. Sharifa, wa kike nema ne na ga kina ta juyawa? Kut, har ma tambaya ta kike yi? Wannan mijin naki mana. Ke kina gida baki ji abin da yawa limamin gari ba ko? Na zaro ido tare da jijjiga kai. Da gaske ban san me ya faru ba, ta yaya zan sani ina zaune a cikin gida? Ban sani ba, me ya faru, me yi wa liman ɗin? Ba wai liman ɗin ya yi wa ba. Dan gidan liman fa ya ɗauke har yanzu bai dawo da shi ba. Wai sai ya yi sati a wajensa, an yi magiyar amma shiru. Kin san suka kai mutum wannan madakatar tasu kuwa sai ta Allah. Me liman ɗin ya yi masa? Bai faɗi me ya masa ba, kawai dai ana cewa wai dan liman ɗin ya zage su ne a mambarin huɗu ba. Hannaye na karkarwa suka fara yi, dan kawai an yi magana ka a mambari sai ka sace ɗan liman? Iso ne mata muka zauna akan tabarmar ɗakin da na tana ashe a tsaye muke tun shigowar mu ɗakin. Ita ma zama ta yi ta ci gaba da bani labarin wani hali garin yake ciki. Dungura kwanon abincin da na yi da kafata, sai sannan na tuna ashe fa abinci nake da niyyar ci. Kwanon na kawo tsakiyar mu, cike da kunya ne wa Sharifa ta yin abincin nawa. Ita ma ta kula da hakan, dan kallon tausayi ta fara min, kafin ta jijjiga kai alama ba za ta ci ba. Sumaima, abin nan ya ɗaure min kai. Ya kuma na ga kayanki a nan ɗakin? A nan nake kwana ai, me kika gani? Abubuwa da yawa. Sumaima, na san mijinki abin tsoro ne, kowa ma ya san haka. Amma a nan kam na ga rashin wayanki da rashin dabararki da da na san ki da ita. Shin idan baki tunkare shi ba kin gyara shi, ta ya zaki rayuwa mai kyau? Wallahi Sumaima, mutane irin Goje idan suka gyara matansu suna morewa. Kuma ko wannan abin da yake yi a gari, kowa fa ke yake tsammanin zaki tasiri a rayuwar Goje. Saboda gani ake silar shiryuwarsa ce aurenki. Amma kuma sai ki gudu ki dawo ɗakin innasa da zama? Ko ki yi haƙuri ki shiru haka, Sharifa. Ni kuwa na san cewar akwai haƙƙinsa a kaina. Amma kar ki manta, ba fa ni ce na guje shi ba dan raɗin kaina. Shi fa ya ce min idan ban fita ba zai hukunta ni. Idan kuma na sake dawowa sai wata ba ni ba. To idan ke ce ya zaki, faɗa min. Sakin ajiyar zuciya Sharifa ta yi kafin ta ce, "Eh to kuma haka ne. Amma me zai hana ki fara wasu 'yan dabaru da za su janyo hankalinsa gare ki a sannu?" Kamar me kike ganin zan yi? Ni tsoronsa nake ji, Sharifa. Sai dai tunda na zo gidan nan bai taɓe min komai na mugunta ba, sai gaji ce dai. Na gaji mai sauƙi ne idan har kika fahimtar da shi ya gane muhimmancinki.
Shi zai yi miki maganin gaji. Ko da na san da wahala, amma ki gwada kin ji, komai zai zama labari, Sumaima. Na ji daɗin hirar da muka yi da Sharifa sosai, duk da bata daɗe a gidan ba ta tafi. Bayan ta tafi har na tashi zan yi wanka na ji sallamar yaro. Jikina yana rawa na fito daga ɗakin, ƙanin Sharifa ne, na san shi a Islamiyya. Kwano ne a hannunsa ya miƙo min yana cewa, "Adda Sumaima, wai gashi," in ji Adda Sharifa. Karɓa ne cike da sanyin jiki kafin na ce yi mata godiya. Bayan na koma ɗaki na buɗe kwanon. Shinkafa da miya ce a ciki. Ba ɓata lokaci ko na fara ci hannu baka hannu ƙwarya. Ido na hazubar da hawaye yake. Ban taɓa zaton zan samu abinci mai ɗumi a lokacin na ci ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Sharifa. Na farta akan labbana. Bayan na tashi abincin, fitowa ne da kwanon zan wanke, na haɗa ido da wasu maza guda biyar, kowa da kalar tafiyar da yake yi. Hankali kwance suka shigo gidan kamar ɗakunan iyayensu. Ina kallon sa suka shige ƙofar Goje. Can bayan shigowarsu shi ma ya shigo gidan. Shi da wannan mutumin nasa da Indo take ce min sunansa Tunga. Da alama magana suke yi mai muhimmanci, ganin yadda suka tattara nutsuwarsu guri ɗaya. Bayan sun gama magana wucewa Goje ya yi, ko inda nake tsaye da kwano a hannu bai kalla ba. Na ɗauke idona daga kallon da na bi shi da shi. Carab muka haɗa ido da Tunga. Lokaci ɗaya tsoro ya kama ni. Kan na je ya ga hararar da nake masa ya faɗa masa ya babbaka ni. Sai dai maimakon irin fuskar sauran, shi murmushi ya yi min, sai na kwantar da hankali na kaɗan. Ƙarasowa inda nake yana faɗin, "Sumaima ko?" Na ɗaga masa kai a tsorace. "Ki daina wannan tsoron haka, yaƙin da yake gaban ki baya buƙatar tsoro. Kuma ma kallon dutse kike yi fulo don kin gan shi baƙi ƙirin a launi. Macijin da kike tsoro ba shi da dafi a bakinsa. Ko da yana da shi baya saran waɗanda suke nasa ne. Ki cire tsoro ki tunkare shi, ta hakan ne maimakon ya sare ki sai dai ya baki kariya daga masu kawo miki hari. Ni zan tafi, muna da mitin ne. Ki riƙe zance na kana ki nazari a kai." Kallo na bishi da shi ya shige wajen da sauran suka shiga. Na shiga jujjuya magana Tunga a cikin kaina. Hakika suna da nasaba da abin da Sharifa ta faɗa min. Na riga na shigo gidan, hanyar fita daga gidan ko ita ce ban gani ba. In haka ne ko ya zama dole na dage matuƙa wajen kawo mafita. Na ci gaba da harkar gabana, ina iya jiyo hayaniyarsu daga ƙofar. Dan ba ni kaɗai ba ma, har gidan ma ana jin su ta ko'ina. Allah dai ya sa ba tattauna kashe wani suke yi ba. Hamma yayi, kana ya sake kishingiɗa akan gadon Ammi. Kallonsa ta yi da mamaki kana ta ce, "Yau baka da wajen zuwa ne tun ɗazu kake kwance a nan?" "Oh, to idan ina da gurin zuwan fa? In na fita ku ce bana zama a gidan. Yau kuma na zauna kina min kora da hali." "A'a baban Ubaidu. Yaushe ne maka kora da hali dan?" Asiya ce ta bankaɗo labulen ɗakin ta shigo babu alamar dakatawa. Duk da kuwa ta ga takalman babansa a ƙofar ɗakin. Abin da akasari yake faruwa a gidaje kenan, musamman gida irin namu na Hausawa. Kaɗan suke kiyaye wannan. Sai kaga yaro ya shigo ɗaki da gudu kuma iyayensa suna ciki. Ko da zai yi arba da abin da bai kamata ya gani ba, shi hakan bai dame shi ba sam, Allah ya sa mu gyara. Fasa ci gaba da magana ta tana kallon Asiya. "Ke kuma me kika shigo kan mutane kaman doki?" "Wai ana sallama da baba a waje." "Waye, ko Halliru mai gero ne? Dan mun yi da shi dama zai zo ya karɓi guntun kuɗinsa." "A'a, ba shi ba ne, wannan wani bafulatani ne da wata yarinya." Hanta cikin Uwaisu ta kaɗa da ya ji an ce yarinya. Yau kwana 4 kenan da faruwar lamarin tsakaninsa da Jauro. Tun yana tsammanin ganinsa washe garin ranar har ya daina, kwatsam sai gashi. "Baban Ubaidu, kalau kake kuwa? Ya na ga kayi wani irin fa yau kamar wanda ya ga fatalwa." "A'a, ba komai, bari na je na ga da me ya zo." Da haka bai sake cewa komai bai fita daga ɗakin. Cikin sanda kamar wanda kura ke jiransa a zauren yake tafiya har ya isa ƙofar gida. Da Jauro suka haɗa ido, sai kuma wata yarinya a bayansa batu-batu da ita kamar ‘yar tashe. Wani wando ne a jikinta mai kama da ƙanzo, siya wata yagaggiyar riga, kanta kuwa ba kitso. Wani irin gashi ne kamar sumar mahaukaci. Ƙuri irinsa suka sauka a kanta. Ai kuwa lokaci guda ta sauya kallonta. Kamar girarta za ta haɗe, ta shiga fitar da wani gurnani daga maƙogaranta kamar kare, ga haƙoranta kamar na kifi saboda tsini. Yanda uban nata ya faɗa kuwa hancinta sai ka ce na ɓaunar. Dan amanne yake a tsakiyar kumatunta. Wani zurr Uwaisu ya ji da ya daɗe yana kallonta. Ransa kaman baya hango masa alkhairi a jikin wannan halittar. "Kai, hauka kake yi? Caca muka yi zaka bani yarka ba wannan aljanar ba. Da haka tun dare bai yi maka ba ka tattara ku koma inda kuka fito." Har Uwaisu ya juya zai koma gida Jauro ya biyo shi cikin gidan. A filin da matan gidan suke taruwa suka tsaya.
Da ana ta hayaniya. Kowa sai ya shiru ana kallon Uwaisu da wannan ɗan fulanin wanda ya biyo shi, ga kuma yarinya a gefensu. Dakata Uwaisu, mun riga mun yarjejeniya da kai, kana son ɗiyata an kaci caca, ni kuma zaka bani gona idan na ci. Yanzu kuma sai ka ce baka son ɗiya? Wannan zancen ba zai yiwu ba. Ga ɗiya nan na kawo maka. Ka so ko kar ka so, a nan za ta zauna. Ta ce min tana so ta zauna, da haka yanzu ko ni ban isa na fitar da ita daga cikin gidan nan ba. Sakin baki Uwaisu yana kallon Jauro cike da takaici. Au, a zatonka wannan abin zan aura kenan? Ni ban ce maka ka aure ta ba, amma yanzu a wajenka za ta zauna. Ita ma dukiyarka ce da ka ciyo a caca. Sannan sanda zan faɗa maka tana da matsala ta aljanu, bata rayu a cikin mutane ba. Ka ce min baka son jin komai daga bakina. Yanzu kuma na kawo maka ɗiya ka ce min ba haka ba? Faɗa ne ya kaure tsakanin Uwaisu da Jauro. Jauro yana sai ya tafi, Uwaisu kuma yana sai dai ya tafi da yadda ya kawo. Gurnani suka ji a bayansu irin wanda Uwaisu ya ji Dija ta yi ɗazu a waje. Idanun kowa ya koma kanta. In ka ɗauke Uwaisu da Jauro, sauran mutanen gidan ba su san ita ce ta yi ba. Sai da suka ga tana buɗe baki, idanta akan kazar Inna Ramma, wacce aka kawo mata haihuwar ɗanta na ƙarshe. Maimakon ta yanka ta ci, sai ta bata tana yi mata ‘'ya'ya. Wata sufa Dija ta yi akan kazar ta turmushe ta a ƙasa. Kaza tana ihu tana komai. Haka ta saka ta a bakinta ta cizge kanta. Jini faca ya ɓata gaban rigarta. Ta jefar da kaza a ƙasa tana kallonta tana dariya. Wuta ce bu ta kama ta fara babbake kazar. Bayan ta gama babbakewa, ɗaukar ta ta murmushe gashin jiki. Sai tiriri take yi, amma ko zafin ba ta ji. Yagar cinya kazar ta zuge ta a bakinta. Suna nan tsaye suna kallon ta ta gaigaye jikin kazar ta jefar da kayan cikin. Cikin lokaci kalilan Dija ta gama da kazar Inna Ramma. Kowa a gidan ya san dare a tsaye yana kallon ta. Iya Jauro ne kawai abin bai dame shi ba. Ke, ba ni ruwa. Ta faɗa tana kallon Inna Ramma. Dan dama ita ce a kusa da ita a zaune. Bata yi motsi ba, kana bata ce komai ba. Dan har yanzu abin da ya faru bai gama jeruwa a cikin kanta ba. Na ce ki bani ruwa na sha, ko ke ma sai na babbaka ki na cinye kai. Wannan ƙaramin naman ba wani ƙoshi ne ba dama. Baba ne ya ce zai kawo ni gidan sabon babana, shi yasa ban fita farauta ba yau. Yin magana take cikin masifa kamar tana hango hanjin mutum. Da rawar jiki Inna Ramma ta tashi ta nufi randa ta ɗebo mata ruwan. Baƙin ciki biyu. An kashe mata kazata da kokorata mutum ya sai ta ji haushi. Ga kuma ya ƙaramar ficiciyar yarinya tana aikenta. Fuzgiyar ruwan Dija ta daga hannun Inna Ramma bayan ta kawo mata. Kwat-kwat haka take zuba ruwan a cikinta har ta shanye shi. Ta yi wata miƙa, kana ta sake kallon Inna Ramman. To kai na ɗakin ki zan yi bacci, ke ce mamata daga yau. Ina son mutum mugu, na ga wani baƙin dauri yana bin ruhinki, da haka ke muguwa ce. Zaro ido Inna Ramma ta yi. Wai anya kuwa ba mafarki take yi ba? Wanda wace iriyar aljana ce? Duk biye-biyenta bata taɓa tunanin za ta gamu da aljani ido da ido ba sai yanzu. Ba za ki kai ni ɗakin naki ba ne da kanki? Zatanki in na bakin zaranki ba zan gano inda kike kwana ba ne? Na miki mutunci ne da na ce ki kai ni ɗakin ki. Innaran ma ta sake razana da tsawar da Dija ta daka mata. Wucewa gaba dai tana binta a baya har suka je ƙofar tasu. Gaba ɗaya sauran mutanen gurin suka sauke ajiyar zuciya, yayin da kuma kallo ya koma kan Jauro, wanda shine silaka musu wannan masifa. Amince ta yi ƙarfin halin yin magana ganin kowa ya rasa bakin cewa uffan. Baban Ubaidu, me yake faruwa ne? Wannan ba fulata nan fa, sannan ita wacce aljanar wace ce? Shiru Uwaisu yana kallon ƙasa, ta ina zai fara kenan? Ganin ba shi da ta cewa ya sa Jauro yin gyaran murya. Ya juya musu labarin abin da ya faru tun daga A har Z, sannan kuma ya ƙara da cewa, da ya yi zaton wayo ya min. Ni da ka gani nan na san caca fiye da yadda kake zato. Da na yi niyyar na cinye ka na ɗau gonarka. Amma da na ji ɗiyata kake so da aure, sai na gano ba wai caca ce a ranka ba, so kake yi ka cuce ni. Ni ko sai na ƙyale ka kai nasara saboda na rabu da Dija. Tunda aka haife ta bamu taɓa hutawa ba. Saboda tsabar masifar ta lokaci guda na tashi na ga innata ta gudu. Matar da na aura daga baya ma ta ce ba za ta zauna ba. Ganin abin ya fi ƙarfinta ita ma ta gudu. Koyaushe cikin gina bukka muke. Ba ma bacci saboda kar ta sa mana wuta. Na sha guduwa na bata idan ta shiga daji. Amma da yake aljaninta ne suke taimaka mata take tsiya, sai dai kawai na ganta ta biyo ni. To yanzu tunda ta ce za ta zauna a wajenka, watan hutawa ta ya kama. Zan je na ɗau matata da ‘'ya'yana mu ci gaba da zama. Yana gama faɗin hakan ya fita daga gidan hankalinsa kwance. Cike da takaici Amma ta kalli Uwaisu bayan Jauro ya tafi. Yanzu wa gari ya waya, baban Ubaidu? Mun yi mun yi da kai ka daina wannan cacar. Manyan unguwa sun yi maka magana, amma ka ƙi ji sam.
Wato da ‘yar kyakkyawa ce diyar Fulani sai dai mu ji kayi aure ko? A sanadiyar cacan nan ka ɗauki ‘yarka ka ba wancan shashashan. Kai kuma a tunaninka sai ka auro wacce ranka yake so? Saboda kai kana so ka ga daidai? Haɗiye wani baƙin ciki ta yi bayan ta yi masa kallon takaici ta bar wajen. Cike da borin kunya ya kaɗa rigarsa ya bar gidan. Amma kana ganin fuskar sa kan, ka san abin ya dame shi. Amu tana shiga ƙofar tasa ta ji ihun Inna Ramma a ɗaki. Ƙarasawa ɗakin nata ta yi da sauri don ganin me ya faru. Leƙawa ta ta samu aljanar da aka kira da Dija ta kafa haƙwaranta a cinyar Inna Ramma. Kamar da yadda ta yi wa kazar ta ɗazu. Amu ce ta shiga ɗakin ta janye ta daga jikinta. Jini sai zuba yake a wajen. Wayyo na shiga uku. Cinye ni zaki ni ma kamar yadda kika cinye min kazata? Wallahi ba zan zauna ba. Uwaisu ya kawo abin da zai halaka ni ni da ‘'ya'yana. A ɓangaren Dija kuwa, Amma tana ɓamɓare ta daga jikin Ramma ta koma kan gadon ta sake kwanciya. Ta yi lif abinta kamar ba ita ta yi ba. Ramma, me kika yi mata ta cije ki? Ammi, gane min wannan masifar. Ta ce a ɗaki na za ta zauna, na kawo ta. Wai kawai don ta ga ɗana akan gado sai ta je hoshi. A radi ba don na cafe shi ba a ƙasa zai faɗi. Haushin hakan ne sa na mare ta. Ai ko ta fara wannan gurnanin, wai ba a dukanta. Kan na ce me na ji ta makale a jikina tana yaƙushi na. Muna haka zane na ya kwance. Tana ganin cinyata ta gasa min cizo. Zafin da na ji shi yasa ne wannan ihun. Dan Allah amma ki taimaka min ki fitar min da ita daga ɗakina. Dija tana jin abin da Ramma ta faɗa ta ɗago idanunta. Duk wanda ya yi yunƙurin taɓa ni sai na bunka wa ɗakin nan wuta na babbake shi. Ke kuma idan kika sake shiga faɗa na to ɗakin ki zan koma da zama. Zan yi bacci kafin na tashi ku sama min abinci. Idan ba haka ba kaza ta gaba ce abinci na. Sannan duk ɗan da ya shigo ina bacci sai na karya ƙafarsa. Tana gama faɗin hakan ta koma ta kwanta. Kin ji ko Ammi? Dan Allah, a'a, dakata, baki ji abin da ta ce ba ne? Ko baki ga yadda ta yi wa kazarki ba? Ba za ki ɗauki darasi daga haka ba? Ni kin ga tafiyata, ba da ni ba. Takaici ne ya ishi Ramma. Hakan ne yasa ta fito filin ƙofar tasa tana safa da Marwa. Burinta kawai Uwaisu ya shigo gidan ta tare shi da masifa. Ta jima tana leƙa ɗakin nata. Duk sanda ta hango Dija a kwance tana birgima akan gadonta, sai wani takaici ya ziyarce ta. Tun tana tsammanin jiran Uwaisu shiru shiru har yamma ta yi. Bata manta ba kuwa yana shigowa ta sha gabansa. Allah ya shigo da kai. Maza ka san yadda zaka fitar min da waccan halitta daga cikin ɗakina. Don wallahi ba zan zauna da ita ba, sai dai na bar gidan nan akan haka. To yanzu ya kike so in yi miki kenan? Shigowa ta kenan tun fitata. Baki bani abinci ba, kuma ke ce da abinci. Abinci, zancen abinci ma kake yi ko? To ni tun da ka kawo da masifa ko ruwa ban sa a bakina ba. Kana ce wasa nake yi ko? To ko ka fita da ita ko kuma na yi gidanmu. Kalli fa inda ta cije ni har yanzu jini bai tsaya ba. Masifa inna Ramma take yi ka'in da na'in. Tana faɗin ko dai ya fitar da Dija daga ɗakinta ko kuma ta tafi gidansu. Ganin dai lamarin nata da gaske ne yasa Uwaisu kiran mazan gidan akan su fito da Dija daga cikin ɗakin. Ubai da aka kira da sauran yaran gidan maza kusan su biyar akan su fito da ita. Haba baba, ka ce yarinya ce 'yar shekara 12. Me kuma sai an kira mu kusan mu biyar sai ka ce wani gardi. Ubaidu ya faɗa da sanda a hannunsa yana dariyar rainin hankali. In Ubaidu, ku dai yi a hankali. Ba ku ga yadda ta yi wa kazar Ramma ba ne ɗazu. Nan da nan fa ta cinye ta a gabanmu, kuma ita kanta Ramman da ta cije ta fata ta sai da ta ɗaye. Amma ta faɗa cike da tsoro. Duk cikin mazan babu wanda ya yarda da zancen Ammi. Amma dai ba su ajiye sandunan da suka shigo da su ba. Dija tana ganin shigowar mazan da sanda ɗakin ta tashi a zaune. Kallonsa take yi kafin idon ta ya sauka akan Ramma da Uwaisu wanda suka shigo daga baya. Me za ku yi min da wayannan sandunan? Ke kika turo su dan kawai zan zauna a ɗakin ki ko? Kai kuma dan kawai na ce na yadda ka zama ubana na biyu shine zaka sa a dake ni. Cike da mamaki ba wai na tsoro ba take kallon su su duka. Bakin ciki ne ya sake shaƙi Ramma. Musamman sanda ta gano inda Dija ta kwanta. Jike gurin yake sharkaf da fitsari. A ranta tana faɗin dama yaushe za a raba wannan da fitsari da aka yi sa'a ma ba ta yi mata kashi ba. Eh, ni na ɗauko su su fito da ke. Au, har ma mamakin hakan kike yi? Da a tunanin ki zan zauna da ke ne a ƙarƙashin rumfa ɗaya? Kalli fa yadda kika jiƙe min gado. Abin da ko ɗana baya yi min wata ƙatuwa da ke. Ubaidu, ku yi ta dukan shegiya, aljana kawai. Ubaidu ne kai hannu zai janyo ta daga kan gadon ta goce. Oh, dama da gaske kuke? Naga aljanu ma da ba sa so na zauna a jejin su mun daidaita ballantana kuma ku. To na fi ku iskanci, bari ku gani. Ke kuma da ban yi niyyar yi miki komai ba, amma tunda kika nuna min kalar ki bari ki ga tawa. Tana gama faɗin hakan ɗakin ya kama da wuta ta ko'ina. Tsakiyar gadon da kujera ne kawai ba su kama ba. Cikin ƙanƙanin lokaci hayaƙi ya turnike ɗakin. Fita suka yi kowa yana toshe hanci saboda numfashinsu da ya shaƙe. Ramma ko sai ihu take tana neman agaji na ɗakinta da yake shirin zama toka.
Ruwa aka fara zuba, jama'a na ta kawo ɗauki daga waje. Da ƙyar aka samu wutar talafa. Kayan ɗakin kam sai dai wasu idan ta yi. Jama'a, ku taimaka, ba kwa ganin ɗakina ne? Komai fa yana ciki. Wayyo Allah na! Burburwa Ramma take yi tana birgima a ƙasa. Sai riƙe ta ake yi za ta faɗa cikin wutar. Gidan ya cika da mutane da kuma hayaniya. Har da dai gidan bai lafa ba, Ramma kam ita aka yi wa. Babu abin da ta tsira da shi a ɗakin sai ginin kawai. Zuwa lokacin ta ma daina magana sai bin mutane da ido. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.